Billahi min ash-shaytanir rajim, min ash-shaytanir la'inir rajim. Minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ma'ana Allah yana cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijin da ya halicce ku daga rai guda ɗaya.
Ina fara da sunan Allah wanda ya halatta kasuwanci da kuma riba. Ya hayyu ya qayyum, wohoho, abu ya yi abu, wai goro a tsakar rana.
Haba santsi, haba santsi, ko sallama babu ka zo ka ce wani wai in baka kuɗi.
Nan da awa 24 muna atak naira miliyan 25, kuma an kai ma'aikata za ka yi asarar ɗanka.
Yana da canza kama, wai in ji mai keke ya hau titi. Lissafi ba ɗaya ba, aiki ga mai ƙare ka.
Ina za ka yi, nan ko nan? Yawwa, yawwa, Allah ya kiyaye. Ikon Allah mu samu a jan.
Hello mai gida. Wallahi ya taho da kuɗin nan, yanzu muka haɗu da shi a bakin hanya.
Ya zo da kuɗin amma baya tare da sandawa.
Aisa. Allah ya saka ko to ba wannan Allah ya sa daga wannan shekarar zuwa can in ka haɗa su amin Allah ya sa ta bi 80,000.
Tun ɗazu na saki wanke wanke wanken nan, amma kin kasa ki gama. To wallahi tallahi ko babanki ne zai shigo cikin gidan nan sai kin gama wanke wanken nan. Kuma ga kayana nan, ki sauri ki gama ki wanke min su, zan fita unguwa.
Kamar na zo ne tare da ɗalibinka kan neman alfarma ɗan uwana Mamu da kan ƴarka Rahila.
Dodo Alambu, Dodo Alambu, New Series 2022. Kakara kaka, soyayya ruwan zuma, wai suka ce ruwan maɗaci.
Kalla alamar zan Allah Ado. Eh? Waccan zuƙeƙe yarinya fa.
Waccan baka santa ba, 'yar wajen malam ce, jikan sarki.
Yawa da ana kiran maza. Saura kuma in kin tashi ki dawo min hannu rabbana, saboda na san kashin tsiya gare ki.
Rahina. Dalilin zuwa na wajen ki shi ya kamata ki fara sani.
Dalilin zuwanka ai fuskar ka ta nuna ma.
Ku kamo kuɗin nan dajin Siri Salam na Jigawa.
A ranar bikin ka za mu ga 'yan boko ga.
Allah mutumina.
Allah.
Dole, na gode mutumina.
Kar ku manta da sunan shirin Dodo Alambu, Dodo Alambu. Za ku same shi a daga tashoshin guda biyu, A Idris TV, ku danna subscribe, Alaica Hausa TV. Ana alamar ƙararrawa ranar 6 ga watan 2 tun ranar Juma'a.